A duk ranar 9 ga watan Disambar kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi da kuma fafutuka da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa suke yi, har yanzu akwai matsalar cin hanci da take ci take karewa a yankin Afirka da ma nan Najeriya, wanda ake ganin hakan ya shafi ɓangarori da dama na hukumomin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane. Duk da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi da kuma fafutukar da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa ke yi, har yanzu akwai matsalar cin hanci da ci take karewa a yankin Afirka da ma nan Najeriya, wanda ake ganin hakan ya shafi ɓangarori da dama na hukumomin gwamnati da ɗaiɗaikun mutane, wanda ake ganin cewa tare da rura wutar rashin tsaro saboda kuɗaɗe da ake warewa domin inganta tsaro amma ake sama da faɗi da su. Ana ganin wannan matsala ta cin hanci da rashawa ita ce tushen kuma bayan al'amura da ake samu a ƙasar nan da suka hana ci gaba. Gwamnatin Najeriya dai ta samar da hukumomi da tabbatar da yaƙi da cin hanci, amma duk da ƙoƙarin da suke yi ba a ganin raguwar cin hancin, wanda ake ganin kamar sun zama karnukan farautar gwamnati. Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa, wani mai rajin kare demokuraɗiyya ne a nan Kano, ya ce wannan rana kamar shagwabe ake wa Najeriya duba da yadda cin hanci da rashawa ya mamaye ilahirin ma'aikatan ƙasar nan.
Najeriya ta ɗaya daga cikin ƙasashen da cin hanci da rashawa yake ƙara fantsama tamkar gobara daga kogi, maganin da sai dai Allah. Domin cin hanci da rashawa a Najeriya da tsohon tarihin da tun kafin a samu 'yancin kan ƙasar da bayan samun 'yancin ƙasar da kuma har zuwa yanzu, shine babban abin da ya daƙile ci gaban demokradiyyar Najeriya, shine babban abin da ya sa ɓangaren ilimin Najeriya ya zama a lalace, ɓangaren lafiya, harkokin al'umma na yau da kullum, har ya zama cewa al'ummar Najeriya sun ɗauki cin hanci da rashawa tamkar wata al'adar su, wanda matsalolin da 'yan siyasa suka haifar na da alaƙa da koma bayan da muke fuskanta. Wato shine abin da ya sanya ake ta ware kuɗaɗe domin a yaƙi matsalar tsaro, har yanzu abin cinye ba. Duk yayin da ya zama cewa fannuka daban-daban na gudanar da al'amuran demokradiyya rashawa cin hanci ta shiga ciki, to babu shakka demokradiyya ta zama kan tafalfala inuwar yakuwa. Shi yasa muke kallon rashawa cin hanci ba zai kawo ƙarshe a Najeriya ba, lallai sai an yaƙe shi baki ɗaya, domin ya riga ya zama jiki, wato ya shiga ya zama jini da tsoka na mutanen Najeriya. To ina abubuwan sai ga wato burin ce ba ta ci burin ba, wai aka ce kura ta hangi ɓarawo, in na ci ka na ci amana, in na barka na bar nama. Wato wani alƙalami da yake auna wato mizanin rashawa cin hanci na ƙasa Najeriya kullum ƙaruwa muke yi.
Comrade Umar Kofar Na'isa ya kuma ƙara da cewa ƙasa kamar Najeriya da take uwa a Afirka ya kamata a ce ita ce ƙasa ta farko da za ta jagoranci kawar da matsalar cin hanci da rashawa.
Abin da ya sa cin hanci da rashawa ya yi katutu a Najeriya shine impunity. Impunity shine wasu tsiraran mutane su aikata laifi amma sun fi ƙarfin hukuncin doka. To idan akwai doka da oda, rule of law, za a samu sauƙin aikata rashawa cin hanci. To da haka sa muke fatan cewa a samu strong institution, sannan kuma a tabbatar cewa akwai strong adherence to the rule of law, akwai kyakkyawan biyayya ga doka da oda. Duk wanda ya aikata laifi, to ita doka bata san kowa ba, ita doka makauniya ce, kowa ya yi, duk wanda ya ci yaɗin mage ya amayar. Ina kiran cewa a shigar da wata manhaja ta yaƙar rashawa cin hanci a cikin manhajojin darussukan da ake koyar da ɗaliban firamare, sakandare, tun daga matakin firamare ɗalibi yaro ya taso da tsana da kyamatar cin hanci da rashawa, kuma a rinka tona asirin duk wanda aka zarge shi da cin hanci da rashawa, a tona masa asiri, kuma a fara dakatar da wasu daga cikin barayi da ke tsayawa ta karkaru a kujeru daban-daban na jagoranci a Najeriya.
A cikin wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar, wato NBS, a watan Afrilu ya nuna cewa 'yan ƙasar nan sun baiwa jami'an gwamnatin ƙasar nan naira biliyan 721, kwatankwacin dala biliyan 1 da miliyan 26 a matsayin cin hanci a shekarar 2023. Rahoton ya nuna cewa 'yan Najeriya sun bayar da rashawa sau miliyan 87, amma adadin ya yi ƙasa idan aka kwatanta da miliyan 117 da suka bayar a shekarar 2019. Idan aka kwatanta da abin da aka saba gani a baya, hakan na nufin yawan bayar da cin hanci da rashawa a Najeriya ya ragu kaɗan zuwa kaso 23 tun daga shekara ta 2019, lokacin da aka samu kashi 29 da suka bayar da cin hanci. Kazalika binciken ya gano cewa raguwar bayar da cin hanci ta fi yawa a yankin arewa maso yammacin Najeriya da kashi 76, duk da cewa sauran yankunan ƙasar nan su ma sun samu kashi 60 cikin 100. Masu fafutukar yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya sun nuna takaicinsu ta yadda abin ya kai ga komai za a yi sai an bayar da na goro, wanda kuma hakan ke ƙara zubar da ƙimar ƙasar nan a idon duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da martabar Najeriya ya sake zubewa saboda yadda aka mayar da cin hanci abin ado a ƙasar nan.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.